Kai ne adon zuciya, annabi nake ambato, raina jikina duka kai ne yake ambato. Farko na sa Rabbana shi ne abun godiya, ko me nake a duniya shi ke ban kariya. Allah ka dafa mini ko me nake a duniya, dan darajar shugaba shi ne nake ambato. Alai sahabbai duka nasa cikin zuciya, Allah da salati gun khairul anbiya. Ba za na bar shugaba shi ne adon zuciya, wallahi Allah ma shi ne yake ambato. Kai mai yaban annabi zauna ka dandan kaji, sirrin yabon annabi shine na so dan kaji. Ko nan gidan duniya kafar bauta kaji, wallahi Allah ma shine yake ambato. Wallahi na sallama ko me ga san annabi shine abun dogaro, wallahi shi zanabi. Duniya kiyama duka shine gata mu bi, zuciya da ruhi duka kai ne take ambato. Annabi ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne, annabi da kyawu yake, sansana a zuci yake, saƙon da ke zuciya mu bi annabi mu tsallake, rahama gare mu yake, shi yasa nake ambato. La ilaha illa Allah annabi nake so, Muhammadin Rasulallah annabi nake so. Likitan wanke zuciya wanken da soso, shi ne warrakar da ba wani kokonto. Ya Rasulu shugaban kowa kai ka inta bayi, wuta za a jefa mu kai ka ceci duka bayi. Kai ka zo da ƙur'ani waraka gurin bayi, lokaci na binne mata kai ka zo da ceto. Zuciyar da ba annabi lalle tana damuwa, zuciyar da ba annabi ai barin tagun haifuwa. Karama ta zo duniya in ta zo akwai damuwa, dan ta gidan Amina Mahamudu sha ambato. Annabin musan ya kai rayuwar mu kai samu bi, a riƙe kai ne arziki kai Allah ya ce mu bi. Zahiri da buya duka kai ne abin ladabi, mun zo gare ka ɗaha kai ne abun ambato.
Mu mu annabi, tsayuwar mu mu annabi, burin mu mu annabi, suturar mu mu annabi, komai akan annabi, a kashe mu kan annabi. Na baka abba umma Mahamudu sha ambato. Allah da do salati gunda haman zona, alai sahabai duka sun bi da haman zona. Allah ka sa waliyai sun bi da haman zona. Har da ni ‘yan Usmanu mai yabo cikin